Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato da farko dai yau na zo muku da sahihin magani namu na gargajiya, namu na gado, kamar yadda muka saba kawo muku. Yau ma mun zo muku da magani. Yau dai maganin da muka zo muku da shi shine maganin amosari, amosarin ma kuma na ka. Kamar yadda dai ka sani, duk wani matashi za ga yana wani sussusa kai, to amosari ne. To saboda haka gayu mai buƙata ya je ya talkwabo, in ya talkwabo sai ya nemi wanda ya fi yarda da shi, sai sabuwar reza ya bayar a kankare masa kai. To sai je samu loko, ya samu loko, ya samu tarugu ko guda takwas ne. Ka gane? Ya samu tarugu guda takwas ya haɗa ya kai ya je daka. Sai ya saka abun nan a cikin loko, tarufin nan a cikin lokon nan, ya gauraya, ya gauraya, ya gauraya. To in an kankare masa kansa an wanke shi, to sai ya barbaɗa gishiri ko na ₦50 ne. Ya gauraya, ya gauraya, ya gauraya, sai ya samu wanda ya fi ƙauna, wanda ya fi yarda da shi ya ba shi. Ya bi ya shafe masa kansa gaba ɗaya. To in Allah da shi da amosari har abada, hayata hayata in sha mata Allahu. Jama'a, wannan kyauta na baku ba da kuɗi ba.